Magabacinmu mun zo mun tattauna abubuwa da yawa. But almuhim na abin da muka tattauna shine kan jihar Katsina da kuma makomar jihar Katsina. Ma'ana, halin da jihar Katsina take cikin kanta da kuma hanyoyin da za a ɗauka ga cewa an maida mata da martabarta, an samu ci gaba, an bar abin da na baya za su yi alfahari da gudunmuwa da za mu bayar wajen tabbatar da wannan buri wanda shine kowa yake buƙata a jihar Katsina. Mun yadda kuma kowa ya sani cewa shi Dr. Mustapha Inuwa, maganar kwarewa ta aiki da sanin makama aiki da kuma sanin siyasar, yana gaba da kusan zan ce duk wani ɗan siyasa da muke tare da shi. So ya zama wajibi lokaci-lokaci mu riƙa tuntuɓa, muna samun baki ya zo daidai domin ci gaban jihar Katsina. Wannan shine karo na farko wanda muka zo, kusan in ce da ni da mataimakina da kuma shugaban jam'iyyar. Kuma irin waɗannan tarurruka da ziyara za su ci gaba lokaci-lokaci insha Allah. Da fatan wannan zumunci ko kuma ziyara da muke yi ta zama sanadiyar ci gaban jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina domin ci gaban ƙasar mu gabaki ɗaya. Alhamdulillah.
Waɗanda Allah ya ba dama ta shiga harkokin rayuwa, ilimi, mulki, siyasa da lafiya da sauransu. To, me muke iya yi wanda zai taimaka ma jihar Katsina a yanzu da kuma magana 'ya'ya da jikoki masu zuwa? So kuma daɗin al'amarin shine idan dai mutane masu siyasa, an da gani siyasa daban-daban, za su iya ringa ziyartar juna suna tattaunawa akan abin da ya shafi al'umma, to wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, saɓanin abin da a baya za ka ga bambancin siyasa yana kaiwa har ga a samu matsaloli wanda lokaci ma har a samu tashin hankali da harzuka al'umma, musamman a wuraren zaɓe da yaƙin neman zaɓe, a wuraren hira ma. To wannan irin wannan tattauna zai taimaka su magoya baya su fahimci cewa abin da yake muhimmi, wato a haɗa tafiya ce za ka yi, wanda dukkanin mun ce za mu Kano misali, wani ya ce ta Daura zai bi, wani ya bi ta Kankiya, wani sai ya zagaya ma kila ta Dayi, amma dai da abin da ake nufi ya isa Kano. To kaga wannan shine ke nuna bambancin siyasa magana ce ta wace irin mota za ka hau kai ka je. Kila wani ya hau Volkswagen, wani ya hau Marsandi, wani ya hau Honda, ko? Amma da duk motoci ne, abinda kowa ke buƙata ta kai shi inda za ta kai shi. To wannan ya sa mutane su fahimci cewa ana iya haɗuwa a tattauna a ga menene mafita. Matsalolin da suke addaba al'ummanmu, kamar da kullum muke faɗi, ba ruwansu da bambancin siyasa. Matsalolin rayuwa ta rashin tsaron nan duk wanda ka sani ta shafa. Maganan nan an faɗe ta ba ɗaya ba, ba biyu, da mai kuɗi da mara kuɗi, da saraki da talaka, da malami da wanda ba malami ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk tana shafa. To haka ma siyasa, ba ruwan da ɗan PDP in sun je ɗauka, ba ruwansa ɗan APC ko ɗan NNPP ko ɗan APGA ko wane ne ba, ko a ina ne. To ashe kun ga tun da matsalar duk mu ta shafa, to ashe warwarewar ta ma ya kamata a ce dukkan mu ta shafa. Mu zauna mu ga wace hanya za mu iya bi mu warware waɗannan matsaloli. Kuma su waɗannan matsaloli ba a warware sai da shugabanci. To.
Nan ne inda maganar siyasa, maganar zaɓe ta fito, su wane ne ake ganin suna iyawa, suna da damar, suna da halin da ake iya yi a yi. To wannan su ne abin da muke ganin al'umma ya kamata su nazari su lura da shi, kuma a ci gaba da addu'a. Mafi abin da yake muhimmi, a roƙi Allah ya zaɓa mana, ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. Menene mafi alheri gare mu ga al'umma jihar Katsina? To Allah ya fi mu sani, Allah ya ɗora mu akan shi kuma ya ba mu ikon tsayawa akan shi kuma ya ba da nasara akan wannan. Kullum kamar yadda nake faɗi, ƙasar nan dole sai an tashi tsaye an sake fasalin tafiyar nan. Rayuwar da muke ciki, musamman na al'amarin yau da kullum, wanda gidan kowa akwai shi, da gidan mai halin da mara halin. Dan so shi mai halin ma ai larurar mara halin ta shafe shi. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu duba mu ga cewa abin da za a yi wanda ake buƙatar fahimtar mutane, wanda ake buƙatar canji, ba lalle ya mana daɗi ba a yanzu, amma in shi ne mafi alheri a gaba, to sai mun daure mun samu mun yi. To kuma irin waɗannan shugaban da ake so, waɗanda za su iya tsayawa su duba su ga abin da ya dace su yi shi domin amfanin al'umma. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya ba mu ikon yin daidai, kuma ya ba mu shugabanni waɗanda za su taimaka al'umma, halin da al'umma suke, musamman matsalar tsaron nan da hauhawar al'amura na rayuwa, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Ya kuma ba mu shugaban da za kawo mana ci gaba wanda 'ya'yanmu da mata da sauran al'umma za su samu ilimi ingantacce, za su samu abin yi ingantacce, kuma za a samu rayuwa cikin sauƙinta. Mun gode ƙwarai da kai da wannan ziyara da aka yi, da fatan da ku zo lafiya, Allah ya sa koma lafiya kuma ya ba da sa'a kan abin da muke cikin muka sa gaban mu muna nema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.